Masu mata wanda za su je su kalla fim, su kalla fina-finai, su je su yi masturbation. Wallahi malam a Mazaruddin, abun mamaki, zaka ga mace ta kalla fim a cikin Ramadana, za ta je ta yi masturbation da kanta, ta biya wa kanta buƙata da rana, ta je ta biya. Kuma ita ta ja shi yasa na ja na yi magana kan wannan magana na kalla kallon. Zaka ga ta je ta kalli love, because in ka fara jin tambayoyi da ake wa mutane ana neman mafita, wallahi abun mamaki. Da farko tukuna babu wanda ya aike ki je ki kalla fim da zai daga miki hankali da rana, tunda malam ai yayi bayani abin da ake nufi da azumin nan shine kamewa daga ci da sha da kuma sha'awa. To that means sha'awan nan kullum da muke magana ba shi da yare, ba shi da addini. Ni kullum abin da nake faɗa kenan, sha'awa ba shi da addini, sai an controlling din shi. Idan kika zo kika jawo kanki abin da zai wannan, sai kaga an zo an kai an yi an ja wannan. Abu na biyu da yake sa azumin mace ko namiji ma ya karye a wannan yanayi da muke ciki shine aure dab da Ramadan malam. Aure dab da Ramadan. Wannan yana cikin abin da yake karya wa ma'aurata azumi sau tarin yawa. Akwai wani matsala da aka samu, azumi kwana 16 yana mu'amala da mata da rana. Ta ce masa wannan haramun ne ba a yi, ni na faji an ce haramun ne. Sai ce matsoffin ma'aurata ne wanda suka daidai aure, amma mu sabbin ma'aurata babu matsala za a iya yi. Kaga wannan saboda an yi auren nan shi bai sanya sha'awar shi take ba, ita ma bata sanya sha'awar ta take ba.
Ana so mutum ya zamana ya tsare kamsu salawatin nan, salloli guda biyar na farilla, asbahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Kai ya zamana mutum yana azumi amma baya sallah. Wayannan wajibi ne, dole mutum ya tsare sallolin nan guda biyar, ladabi ne na wajibci. Sannan kuma dukkan wata magana da ya san cewa ba ta da kyau a addinin musulunci, in yana azumi ya ƙaurace, kamar yi da mutane, kamar annamimanci, kamar ƙarya, kamar faɗin abin da zai ɗaga hankalin mutane. Sannan kuma dukkan ayyuka da ya san cewa ba su da kyau a cikin watan Ramadanan nan ya ƙaurace musu. Misali kamar sauraron waƙe-waƙe marasa amfani, kamar sauraron yi da mutane, sauraron annamimanci da makamantan irin waɗannan. To idan muka je kuma ɓangaren ladubbai waɗanda suke na mustahabi, wanda su ba dole ba ne amma ana so a yi, shine ya yi sahur. Sahur yana ɗaya, kaga mutum zai iya yin azumi kuma azumin shi ya inganta ko bai sahur ba. Amma saboda manzo Allah ya ce tasaharu fa inna fi sahuri barakatan. Ku yi sahur saboda akwai albarka a tattare da abincin sahur. To a riƙa yin sahur. Sannan bayan haka a yawaita karatun Alƙur'ani, a yawaita zikiri, sannan da daddare kuma a yawaita ƙiyamul laili, sannan bayan haka a yawaita sadaka da taimakawa waɗanda suke yin azumi. Domin idan ka ciyar da mai azumi babu shakka za a baka kwatankwacin ladan da aka bashi. Sannan bayan haka kuma yana da kyau mutum ya nemi Lailatul Qadari a ƙarshen Ramadan, wato 10 na ƙarshe ɗin nan.
Zaka samu mace na haila, mace na haila sai ya ce tunda kina haila da rana ai ke baki azumi, ni zan iya, ki bar ni da laifin. Ki bar ni da laifin. Da rana tana haila malam sai ya afka mata, sai ya ce ai tunda ke kina haila azumi bai hau kanki ba, ni azumin rabi ne laifin, ni ki banni da laifin. Akwai abubuwa abin mamaki da mutane suke yanzu da muke nema mu mai da kanmu dabbobi. Allah dai subhanahu wataala ya yafe mana kuma Allah ya sa mu gyara.
To Allah ya kyauta malama.
Gaskiya ma akwai matsala.
To kin yi maganar jinin haila ɗin nan, wannan sai ya kawo ni ga tambaya ta gaba, kamar matar da ita take kan wannan jinin haila kuma take son ta ibada, akwai wani nau'i na ibada da za ta iya yi da za ta amfana?
Na'am. Akwai ƙwarai da gaske malam. Nau'i na ibada misali za ta yi su istighfari, hailala, salatin annabi duka za ta yi. Wannan kamar inda Allah subhanahu wataala ya hore mata. Idan kamar yanzu da yamma tana da kuɗi za ta iya yin zobo ta kai masallatai, duk wannan yanayi na sadaka da waye da waye duka za ta iya yi. Kame wannan ita ma kamar yadda malam yayi magana, ba fa sai a Ramadan ne kawai ake kamewa ba. Ba sai a Ramadan ne ake kamewa ba, don so tarin yawa idan ka lura mutane masu atrocities da yawa a Ramadan sai kaga an kame, masu shaye-shaye sun daina, matasan mu masu shaye-shaye za su daina, masu bibiyan mata za su daina, masu sata ma yawanci za ka masu sacen nan duk an daina. Amma ana fita wajen Ramadan kuma sai a ce za a ci gaba. To Ramadan yana koya mana halayyar kirki ne na ci gaba da rayuwa a sauran watanni guda 11. To ka gani in a matsayin ki na
Wato dai a kiyayi tuban muzuru dai.
a kiyaye tuban muzuru malam Zaharuddin. To mata za ta iya zama ta zauna ta yi ta karanta istighfar, ta yi ta jika harshenta da istighfari, hailala, salatin annabi, tana tafa, za ta iya yin duk waɗannan abubuwa za ta iya. Kuma da daddaren ma, da daddare ma in tana so za ta iya tashi shi ma ta yi ta istighfari, ta zauna ta yi ta irin waɗannan ibadodin duka za ta iya malam insha Allah.
Wasu kuma saboda suna kwaɗayin su ibadar sai ya kasance za ki ga sun sha magani ko kuma sun nemi allura haka Da za ta tsaida musu da wannan jini har su yi azumi kwana 29 ko 30. Shin ya matsayin wannan?
To gaskiyan al'amari, tsayarwan, in dai za a samu maganin da zai iya tsayar da jinin, ba laifi ba ne ya tsayar da jinin, in dai ba zai cutar da ke ba, kin tabbatar da ba zai cutar da ke ba, za ki iya. Amma matsala guda ɗaya shine in maganin zai cutar da ke kuma ya zama wani abu daban. Sa'annan jinin ita karanta ka ai ibada ne a Malam Zaharuddin, ibada ce. Allah subhanahu wataala da ya halicce mu a haka ya san su waye matan, kuma ya sanya haka ne don ya zame mana mu ma hanya ce ta ibada. Ya kamata mu kiyaye domin kar mu riƙa shan abin da zai zame mana masifa.
Malama ta yi maganar ƙarshe-ƙarshen magana ta yi magana akan mata da ciwo bai kai ciwo ba sai su ce aiko ya kamata masu ajiye wannan azumi. Ɗazu ka ɗan yi magana sai su ce to tunda akwai zaɓin ciyarwa bari su ciyarwa. To ɗazu ka yi magana, shin a taƙaice irin waɗannan matan ya shari'a take kallon su?
Na farko su ji tsoron Allah. Sannan kuma idan ƙarya suka yi su sani cewa Ubangiji ya sani. Ko da mace tana da ulcer, ba wai kai ta ce ni ba zan yi azumi ba saboda ina da ulcer. A'a, wannan likita ne ya auna ki ya ce ulcer ki ta kai matsayin da ba za ki yi azumi ba. Saboda haka kamata ya yi mace ko kuma namiji ya ziyarci wani likita ƙwararre amintacce ya ce ina so a yi min awo na ulcer. Sannan kuma a bani shawara, wato shawara ta harkar ƙwararru. Shin wannan ulcer da ka gano ina da ita za ta iya ƙaruwa idan na azumi, ko za ta samu jinkirin warkewa, ko za ta cutar da ni? Abin da likita ya faɗa mishi shine zai yi amfani da shi. Wannan shine abin da ya kamata a riƙa yi. Kuma mutane su sani cewa kamar da malama ta faɗa, kan mutane su dinga yin ƙarya don su ƙauracewa azumi. Yin haka zai raba su da abu biyu aƙalla, ya raba su da imani, sannan kuma ya raba su da tsoron Allah. Domin Ƙur'ani cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu, ya ku mu'minai an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan al'ummomin da aka yi kafin ku, la'allakum tattaqun, ko cewa kwa zamana masu tsoron Allah. Wato azumi yana sa mutane su samu takawa.
Menene saƙonki ga mata da matasa da suke shafukan sada zumunta a wannan azumi?
To, saƙona ga mata da matasa a wannan shafuka na sada zumunta shine mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'ima ne daga cikin ni'imominsa muka ga wannan Ramadan. Akwai wanda suka ga wannan Ramadan suna kwance a asibiti, akwai wanda ba su da kai, akwai wanda suke prisons suna fama. Kai da ka samu yanci da Allah subhanahu wataala, ko ni da na samu, ko mu da muka samu, mu yi amfani da wannan dama da Allah subhanahu wataala ya ba mu, mu gode wa Allah. Yanayi ya shiga na ƙasa daban-daban, mu yi wa kawunan mu addu'a, mu yi wa ƴaƴan mu addu'a, mu yi wa gwamnati addu'a, abubuwan da suka taɓarɓare mu roƙi Allah subhanahu wataala ya gyara mana, ya daidaita mana. Sa'annan abin da muke nema na alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi a cikin wannan wata na Ramadan, shari Allah ya kawar mana da shi, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah kuma ya ba wa ƴaƴan mazajen aure na gari, matayen aure na gari, mu da muke auren Allah ya zauna da mu lafiya.